Mai kowa mai komai da shi iko da kaddarawansa ya ba mu aron rai da kuma haɗa mu wannan ibada da aka gabatar da sallar Juma'a cikin jami'i. Na addu'a Allah ya karɓa mana kurakuran da suka wakana cikin, Allah ya yafe mana. To yan uwa musulmai, Yau ana 2 ga Ramadan, hijiran Annabi daga Makka zuwa Madina na da shekara
Umar. Kar kowa ya zo sai zai sa caji, ya bari iya na wannan ɗin ya sa mana kawai. In ba haka ba wajen za a yi distracting ɗin wajen ai.
Yau ko yanzu na insha Allahu, kamar yadda aka saba gabatarwa a wannan masallaci Ramadan bayan Ramadan, daga jiha aka turo daga cikin hamshakan malaman da jiha take da su don ya zo ya gabatar da tafsiri a wannan masallaci mai albarka, masallaci na takwas ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wannan masallaci wato kusa da masallaci na a gidan ilimi, wato jami'a. Saboda haka kullu yaumin mukan so in Ramadan ya zo jama'a su zo su yi haɗuwa ana sauraron me maluman nan suke karantar da mu a wannan matsaya. Da ita jiha da kanta sai ta dirje cikin malumanta suke turo mana, ba don komai ba, domin a zo a zuba mana ilimi, kuma Allah ya ba mu ikon amfani da abin da za a karanta da wannan tafsiri. Kamar yadda malam ya fara nasiha, an shiga Ramadan, to aiki na garuwa da imani. Matuƙar kuma aiki suna ta raguwa, to imani ma za ta ragu. Da son samu daga yau an soma tafsirin nan, to kullum ƙarfe 4 zuwa 5 a kasance a same mu a nan, ba a zo a same mu yara-yara wadda shi malam ba zai sami ƙarfin gwiwa ba da shi da alarammansa. Jama'a, mu yi haƙuri, kwanakin ba za su jima ba, kamar yadda ɗazuma da yake faɗa mana, kafin ka ankara sai ana ce maka yi gobe duban fari an zo da azumi. Allah ya kai tsawon rayuwarmu, Allah kuma ya sa mu azumci watan cikin annashuwa da farin ciki da ƙoshin lafiya. Su kuma da za su karantar da mu, Allah ya ba su ikon karantar wannan har ƙarshen watan. Allah kuma ya karɓa musu, ya sanya musu a mizani na lada da mu da su. Allah ya sa ya zama na sanadiyya na shiga aljanna ta firdausu da rahamarsa. A nan ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba, kamar yadda aka saba a kowace shekara, to ai haƙuri. Kun ga ita wadda ta gina masallacin nan ta turo aka yi wannan aiki shekaru 2 da suka gabata, muna ta biyayya, muna ta bi, muna ta bi wanda za a haskaka masallaci. To Allah bai yi bana kuma insha Allah, Allah ya jiyo da hankalinta, ta turo, ga shi an zo an yi aiki mai muna saka mata da alheri. Da fatan malam Allah ya taimaka ya ba mu ikon karantar da mu, ko kuma sauraro Allah ya ba mu ikon amfana kuma mu aiki da abin da aka karantar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 2 ga watan Ramadan, hijira 1444, 24 ga watan 3, 2023, a wannan masallacin Juma'a na takwas a nan cikin garin Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan mu'assisinta a Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata, Allah ka musu rahama. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya taimaki shugabanninmu, shugaban majalisar malamai ta kasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da ya tura malamai kusan 600 Najeriya da waje. Shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe shi ma ya tura malamai da ba za su gaza 97 ba, ma'ana cikin garin Gombe da kuma sauran garuruka da ke cikin jihar Gombe. Muna roƙon Allah ya kai shi lafiya wajen da zai yi tafsiri. Sauran maluma da aka tura duka, kowa Allah ya ɗora shi akan daidai. Allah ka azurta mu da ikhlasi gaba ɗaya. Allah ka sa maganganunmu ya zama daga zuciya zuwa zuciya. Kuma kamar yadda Alhaji ya gabatar cewa Allah ya kaddari bana zan zo in yi tafsiri a nan tare da shi Malam Ahmad Siddan, wanda aka turo mu tare. Da abun ba haka ba ne, da ni ina wani waje ne, su suke nan. To kuma daman canji yana iya kamawa a kowane lokaci. Sai Allah ya kaddari ɗazu aka ce kuma ni zan sake dawowa nan. To fatanmu duk a ko'ina mutum zai yi, ya yi karɓaɓɓe. In a cikin gida mutum ya yi, ko a waje, ko a kusa da gida, ko a nesa, duka muna roƙon Allah ya sa mu yi abin da yake karɓaɓɓe. Bayan haka, daman shekaru da suka gabata na taɓa yin tafsiri a nan, ko shekaru 4 ko 5 watakil. Kuma an turo malamai da yawa sun gabatar. Amma abin da kullum nake faɗa shine, duk wanda ka ga an turo shi ya zo ya faɗi wani abu, ba don an rasa waɗanda za su faɗa a wurin ba ne. Ma'ana akwai waɗanda za su faɗa sama da 1000 fiye da shi. Amma ƙa'ida ce, yanzu limancin Juma'a da aka yi yanzu ba dama limamai biyu su shiga nan su mana sallah. Sannan inda liman bai zo ba, ga wanda zai hau, zai iya yin kuɗubar, zai iya jan sallah, amma shi ma yana cikin sahu. Wancan ma zai iya, wancan ma zai iya, saboda ka'ida ne na Musulunci, mutum ɗaya ne zai yi. To yanzu abin da zan yi nan, idan ba na nan ma a na masallacin wani zai yi, in ba shi ma baya nan wani zai iya, in shi ma baya nan wani ma zai iya. Yanzu wanda zai zo zai ja baki a cikin garin Gombe, ina ga ɗan Toro Local Government ne, amma kuma kaga akwai mahaddata sun fi 1000 a cikin garin Gombe. To akwai kuma wanda shi kuma ɗan cikin garin Gombe ne, yanzu haka yana Jalingo. To a cikin Jalingo ma kuma akwai mahaddata sun fi 1000. To kaga wannan tsari ne mai kyau, na can ya je can, na can a kai shi can. Muna fatan Allah ya ɗora mu akan daidai. Kuma duk yanda za a yi, mafi rinjaye waɗanda suka gabaci mutum to sun fi shi sanin abu. Bayan da za a ce malaman da suka zo suka ta karantarwa a nan to sun fi mu iyawa, sun fi mu cancanta. Amma in tsautsayi ya sa aka ce ka zo ka yi, kai ma kawai sai ka zo ka yi iya abin da za ka iya yi, ka faɗi kaulan sadida. Allah ya azarta mu da faɗin daidai ɗin. Sannan kullum shekara in na je wajen tafsiri nakan faɗi tsarinmu na gabatar da tafsiri shine ba za mu yi sauri sosai ba. Ma'anan ba za mu yi sauri sosai ba shine ba za mu ta fassara ijmaliya muna tafiya ba, saboda Sheikh Usaimin ya faɗa a cikin littafinsa na Usulut Tafsir cewa wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi. Wannan alkawari ne Allah ya ɗauka ga ma'abota littafi, mu ma ma'abota littafi ne tunda Allah ya ba mu Alƙur'ani. Lalle sai kun gaya mutane ma'anan ayoyin Alƙur'anin sun fahimta gwargwadon hali. Sannan kuma ba za mu yi sanda kuma sosai ba. Me hikiman haka shine idan muka yi matsakaicin tafiya za mu tafi da kowa. In muka yi sanda da yawa akwai inda ba za su san ina muka dosa ba. In muka yi gudu da yawa akwai inda kuma lalla akwai abin da suke da buƙata su ji a wasu wuraren ba za su ji ba. Shi da za mu yi matsakaiciyar tafiya, kuma daman khairul umur awsatuha, duka al'amura ya zama tsaka-tsaki shine yafi alkhairi. Abu na biyu shine duk abin da za mu ci karo mu faɗa in muna cikin karatu, in dai aya ne ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to abu na farko in yayi daɗi to mutum ya dace da wurin daɗin ne kawai, amma ba don ya ji daɗi muka faɗa ba. In gane ko? Don zai iya yiwa a karanta wani hadisi kaga kana murmushi har ka koma gida kaga kaman ka shiga aljanna. To dacewa yayi aikinka ne haka. Ta yiwu kuma wata rana a ɗauko wata aya ko wani hadisi a yi bayani ka ji kaman sunan kaɗai kawai baka kira ba, ban kira ba.
La'alla ma ana tafiya da abokinka ka ce, "Ai kaga ina haɗa ido da kai, ni ko ba kai nake kallo ba." To wannan ma kuma wallahi ban yi dan ɓata wani rai ba, munasaba ce ta kawo. Kaga in mutum laifinsa ne sai ya gyara. Domin duk wanda ya yi wa'azi don mutane su ji daɗi, iya ladansa shine jin daɗinsu. Wanda ya yi wa'azi don ran mutane ya ɓaci, iya ladansa shine ɓacin ransu. Malamai kashi uku ne. Ulama'ul hukuma su ne malaman da abin da yake birge hukuma suke yi. Idan dai gwamnati ne daga ƙasa har sama, za su yi fatawa, za su yi wa'azi wanda daidai da ra'ayin gwamnati. Kowanne abun ya saba da na Allah, ya saba da na manzon Allah. Da wannan su malaman hukuma ne. Akwai kuma ulama'ul umma, su kuma 'yan ina da jama'a ne. Inda za a yi kabbara, inda za a yi maganan aƙida, mutane ransu zai ɓaci, ba za su yi maganan aƙida ba, ba za su taɓa kaza ba, sai mu'amala, sai zamantakewa, sai kaza. To wannan su ma iyakanta kenan. Akwai kuma ulama'ul milla, malaman addini, su kuma suna taɓo kowanne. Shi ƙur'ani akwai bushra, akwai wajen albishir, suna faɗin albishir ɗin. Akwai wajen tsawa, suna faɗin tsawar. Akwai wajen da za ta yi wa mutane daɗi, za su faɗa. Akwai wajen da kuma za a tashi ba ta yi daɗi ba, kuma za a faɗa. Kuma in mutum na Allah ne, shi kuma za ka ga in an yi wa'azi, in dai ba sunansa aka kama aka ce wane ba, in dai laifin aka faɗa, to ko ransa ya ɓaci zai sake dawowa. To wannan shine manhajinmu kuma shine matafiyarmu. Muna roƙon Allah ya ɗora mu akan daidai. Abu na uku shine masu yin tambayoyi. Don Allah duk wanda zai yi tambaya, yi tambaya mai ma'ana. Ma'ana kada a dinga zuwa ana rubuto tambayoyi, an kai wa malamin tafsiri wuri kaza, an kai wa wane wuri kaza, an kai wa wane wuri kaza, an kai wa wane wuri kaza. Na ga wani a Facebook ya ɗora cewa in wani ɗan takara ya ci zaɓe, wallahi sai ya yi azumi miliyan 1. Kuma abin mamaki, ɗan takarar ya ci. To yanzu wannan da ƙyar in baka ji tambayan nan ta dinga zagawa wajen malamai ba, kai ka ji ɗan garaje fa. Azumi miliyan 1 fa ya ce wallahi sai yayi, kuma abin mamaki wannan ɗin ya ci. Bayan na ga wanda ma ya ce in ɗan takara kaza ya ci, a shaida wallahi matarsa ta saku. Kuma abin mamaki wannan ɗan takarar shi ma ya ci. Ka gama yadda mutane suka koma mahaukata mala. To yanzu kaga dai wannan ba a da sauran magana, matarsa kan ta tafi albatta saki uku don yayi saki ne mu'allaki. Amma ba sa ba sai ya dinga dawowa wajen malamai yana mummurda wasu maganganu, yana nema a tabbatar masa da matarsa. Shi ma mai azumi miliyan Kai, mutanen akwai garaje gaskiya. Allah ya sauwake. To da haka jan Allah jama'a mu yi tambaya akan abun da ya zama addini ne. Mu yi tambaya akan abun da ya zama addini ne. Muna roƙon Allah ya ɗora mu akan daidai. Abubuwan da za mu faɗa, idan an ji kuskure sai a tunatar da mu ta hanyar da ta dace. Ba wanda ya fi ƙarfi sun yi kuskure duk duniyar nan. Idan wani abun ba kuskure ba ne, tuntuɓen harce ne, duk yana yiwuwa. Nan ma sai a tunatar da mu ta yadda ta dace. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya sa mu faɗi daidai, Allah kuma ya ganar da mu abin da mu gane ba cikin ma'anonin Alƙur'ani. An ce mun wajen da za a ci gaba da tafsirin na za a faro ne daga Surat Zukhruf. Don haka ina ga za mu shiga sai mu fara ko kaɗan mu taɓa tun da ranar buɗewa ne. In so abin da muka yi gobe Allah ya kai mu kuma ma zo mu ɗora insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه
الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Wannan sura an mata suna da suratu Zukhruf. Ma'anan Zukhruf shine ado da kawa. Kuma an ambaci ita sura da suratu Zukhruf saboda ɗayan biyu, ko dai saboda an ambaci abubuwa da yawa na ado da ƙawa na waɗanda suke ba musulmi ba, saboda sau da dama wanda bai yi imani ba sai Allah ya buɗe masa wani layi ya ɗan sha iska kaɗan, amma lokacin da ya je lahira sai a tsuke hanyar gaba ɗaya, sai ya zama walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru mathwan lahum. Sai ya zama za su ci su ji daɗi su wataya su more kamar yadda dabbobi ko ragonka na lai haka ke siya masa dusa, ka ba shi ruwa, dusan awara waye duk dan yayi kyau, amma ran da aka sauko daga idi ranar laiha, rago bayanin jin daɗi ya ƙare, sai kuma a haɗu a mai. To ko kuma a'a, an ambaci kalman ƙawa ɗin, walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yadhharun wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Ma'ana da ba dan Ubangiji ta'ala ya san zuciya na ɗan adam kalbu ce, da ba dan kada duk kowa ya zama kafiri ba, da duk wanda ya ce ya kafirta bai yadda da Allah ba da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da na saukar musu da wasu irin gidaje na zinariya, an ba su kawa, an ba su kuɗi, an ba su lafiya, an ba su matan aure, an ba su manya-manyan gidaje daga sama na zinariya. Amma wannan in an yi haka za a kafirce, domin da zarar an yi haka wani zai ce to shi yanzu tunda dama ya rasa na buɗe baki zai yi kafircin shekara 2, daga baya in ya ɗan huta kuma sai ya dawo musulunci, kuma bai sani ba zai iya mutuwa a wannan lokaci. To shi yasa, amma da ba haka ba da duk kafiri sai a masa wannan. To la'alla shi yasa tunda an ambaci wannan, shi yasa ana cewa suratu Zukhruf ko suratun yusamma fiha Zukhruf. Suratu Zukhruf ne ko kuma surar da ana ambaton wani kalma ta ƙawa a ciki. A wannan sura ita ce sura ta 43 a jeren yin surorin Alkur'ani. Sannan hiya 89 aya, ayoyinta ayoyi 89 ne, ma'ana surar kenan ba ta da tsayi sosai. Kuma ita wannan sura tana da kanun labarai, wanda kanun labaranta wannan na daga ciki. Sannan kuma in lokaci yayi daga surar ba ta da yawa duk za mu ji kanun labaran nata. Sannan malamai sun ce tana da kalmomi guda 820 daidai, amma yawan harufanta guda 3703.
Wayannan saboda su kalmomin Alƙur'ani ba su canzawa. Huruf na Alƙur'ani ba sa canjawa, sai dai wurare 'yan kaɗan da ake samun hasfu da isbatu. Amma wannan ana magana a mushafi ne na Rasmul Usmani. To wannan yawan harufa, yawan kalmomi. Wannan sura ta Suratu Zukhruf, ita tana daga cikin surorin Alu Hamim. Ma'ana ana ce musu Alu Hamim ko Zawatu Hamim, duk ana gaya musu haka. Ma'ana su ne ana ce musu Alhawamimu Saba'a. Alhawamimu Saba'a su ne daga wannan Suratu Ghafir har zuwa Suratul Ahqaf. Dukkansu za ka ga Hamim Hamim su guda bakwai, sai ana ce musu Alhawamimu Saba'a, ko ana ce musu Zawatu Hamim, ko ana ce musu Alu Hamim. Ma'ana dukkansu surori ne a jere da suka fara da Hamim Hamim, wanda yara masu yin hadda suke ce musu hamaye. Ma'ana saboda tsabar wahalar da suke ba wa yara. Mafi rinjayen yara wannan suna ba su wahala. Ya yi Zumar, duk da ita farkonta ba Hamim ba ne, ya zo ya yi Ghafir, ya zo ya yi kaza, saboda suna da wata irin alaka. In mutum bai yi sama sosai ba, to sai ya ji suna ba shi wahala. Wa'annan su ne ake ce musu Alhawami Musab'a. Kuma wa'annan surori guda bakwai suna ɗamfare da karantar da juna, ma'ana karatunsu kusan yana haɗe da juna. Abinda wannan take karantarwa, wannan tana ƙarawa ne, suna da munasaba, ta baya da ta gaba duk suna tare da munasaba. Wayannan su ne kaɗan daga cikin kanun labaran wannan sura. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ma'ana duk surorin Alƙur'ani sukan buɗe da basmala, kuma kai ma duk abin da za a kai shi ne ake so ka fara da bismillah. Duk abin da mutum zai ba bismillah, to ya zama yana da yankakkiyar albarka. Ma'ana bismillahi inda al'akli, inda shurbi, inda kaza, inda kaza, inda kaza, kulu dauman bismillah. Ma'ana kullum mutum da zai abu ya ce bismillahi. Akwai wajen da ake cewa bismillahi, akwai wajen da ake Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuma kowanne ka ajiye shi yadda shari'a ta ajiye shi. In za ka yanka, ba dama ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Za ka ci abinci, ba za ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma za ka yi wa'azi, za ka yi waye, duk wannan za ka yi Bismillahir Rahmanir Rahim. To kenan wa'annan da surori sukan fara da bismillah, wanda Tauba ne kaɗai bata fara ba, ita kuma haka za ja'at. Ubangiji ta'ala ya ce Hamim. Wannan Hamim, wannan su da ake cewa huruful muqatta'a. Ana ce musu huruful muqatta'a, ana ce musu ahrufun nuraniya, ana ce musu al-ahruf allati tudhkaru fi fawatih suwar. Ma'ana wasu surori ne, wasu rumuz ne, wani ramzi ne da Allah ke amfani da su a farkon surori. An yi amfani da waɗannan ramzi a surori 29, ma'ana farko Suratul Bakara, a ƙarshe Suratul Kalam. Kuma akwai mai ahad, akwai masu ɗaiɗaiku irin su Nun, irin su Kaf, irin su Sa'ad. Akwai masu bibbiyu irin su Yasin, irin su wannan Hamim, irin su Tasin da wasu waɗannan. Akwai masu uku uku irin su Alif Lam Mim. Akwai masu hurhudu irin su Alif Lam Mim Sad. Akwai masu biyar in ji wasu irin su Hamim Ayin Sin Kaf. Wa'annan su ne ake ce huruful muqatta'a, wanda da yawan malamai in kuna duba tafsirai suna ta ƙoƙari su fassara. Ma'ana malamai sun ɗauki layi uku a kayi. Layi na farko su ne waɗanda suke fassara su wanda ma'anan ba haka ba ne, wanda fassaran da suke bashi kuskure ne. Yanzu in ka ɗauki nan, idan ka samu 'yan Shi'a, za ga suna ce maka Hamim huwa Muhammadun Rasulullah, wal kitabil mubin huwa Ali ibn Abi Talib. Kaga wannan tsantsan sarrai ne, ba gaskiya ba ne. To in wani waje ne, hama Hamim Muhammad alkitabil mubin Aliyu, har ma da Fatima ita ma ta samu shigowa. To huruful muqatta akwai kuma har a cikin sahabbai wanda sun yi ƙoƙarin fassarawa su ce alif lam mim, alif Allah ne, lam Jibril ne, mim Muhammad. Har cikin sahabbai da tabi'un an samu an fassara, wasu sun fassara haka.
Wasu su ce alif lam ra, ma'ana ana Allahu ara, ma'ana ni ne Allah, ina ganin duk abin da ke gudana. Wasu su ce taha, ma'ana ta'il arda ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ma'ana taka ƙasa ya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai manzon Allah yana ibada ne har kafarsa takan gaji, sai ya naɗe kafa in yana nafila. Sai Allah ya ce masa ta'il arda, taka ƙasa da kafofinka duka ya Muhammad, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ban saukar maka da wannan qur'ani dan ka sha wuya ba. Mun gane? Wasu kuma 'yan fassaran kasuwa da 'yan fassaran turmi sai suka ce nun kifi. Aka ce, ah, ta ina kuka samo kifi? Suka ce Allah ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna allan naqdir alai. Ai wa zannun kaga ma'abocin kifi, ma'ana annabi Yunus da kifi ya haɗe shi, tunda wa zannun to nun ma'anansa kifi. Kaga wannan ai fassaran turmi ne. To da wa'ancan masu fassaran kasuwa da masu fassaran turmi da ma waɗanda suka yi attempting ɗin fassarawa da baka saka kushe maganar ba, amma mafi zama daidai shine ka ce Allah shi ya san me yake nufi da shi, shine kawai zaman lafiyanka. Domin shi Ƙur'ani kashi uku ne. Akwai wanda fassarar da ba wanda ya santa sai Allah, har annabi, Allah ne kawai san me ake nufi da shi. Akwai fassarar da sai malamai ne suke sani. Akwai fassarar da balarabe ma a larabcinsa yana iya ganewa. Akwai fassarar da yanzu game gari ma duk muna iya fahimta, amma wata fassarar Allah ne kaɗai ya san me yake nufi da shi. To abin da ya fi wa mutum sauƙi, duk huruful muqatta'a wani ramzi ne da Allah ya ce hamim, ka ji yadda ake karanta shi, sai ka ce ha kawai, shi wannan babu ja, amma mi madda ce mushbi'a, sai ka yi ja shida. To mim ko aka yi wata doguwar madda, ya za ka yi ka gane me ake nufi da ha, me ake nufi da mim? Idan wannan biyun ma yana da wani dungu, in an ce nun, aka ce qaf, aka ce sad, me za ka gane a nan jama'a? Yanzu ko haka kawai na ce maka yatsa, to na sa ka a duhu, me kenan take nufi? Na ce waya, me take nufi? Na ce kayi, ba za ka gane me yake nufi ba. Amma na ce kayin wancan da hula mai tuntu, dan agaji ne, disfili kenan. Amma in na ce kaza, wani da waya yana zagayawa, mai ɗaukan karatu kenan. Amma in abu single guda ɗaya ne ka kira, ma'anansa ba ta fitowa. To ashe kenan abin da ya fi zama daidai, ya fi kuɓuta daga shiga tawili da shiga rigima, shine idan mutum aka ce hamim, kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya fassara, mutum ya ce Allah kaɗai ya san me yake nufi da wannan kalma. Dukka waɗannan guda 29 da takrir da ba da takrir, duka ya tsaya akan cewa Allah shi ya san abin da yake nufi da shi. Ina fatan mun gane. Allah ya ce wal kitabil mubin, da kuma wani littafi mai yin bayani filla filla. Ma'ana alqur'ani ya yi bayani filla filla. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathal. Allah ya ce na jujjuya, na yi tasrifin misalai daban-daban a cikin wannan alqur'ani. Wani a ba da misali na al'ummomin da suka gabata, wani wajen kuɗin da ku ake magana, wani wajen abin da zai zo nan gaba, wani wajen rayuwar barzaku, wani wajen rayuwar halin tashin alkiyama, wani wajen kuna aljanna, wani wajen yadda kuke hutawa a gidan aljanna, wani lokacin yadda Allah zai gaida yan aljanna, wani lokacin yadda Allah za su amsa wa yan aljanna, wato yadda yan aljanna za su amsa wa Allah. Ma'ana Qur'ani yayi tasrifin dukkan abubuwa. Wal kitabil mubin, an ce alqur'ani alkitabu ne almubin, littafi ne mai yin bayani filla filla. Malamai suka ce to gashi nan an ce inna ja'alnahu qur'anan, ya an ce wal kitabil mubin kuma aka ce inna ja'alnahu qur'anan, kenan menene alkitabul mubin? Sai aka ce to alkitabul mubin yana nuna qur'ani ne, amma ka lura sosai tsakanin alkitabu da fi kitabin sau 12 ne a cikin qur'ani. Amma idan ka ga alkitabu da alif da lamun yana nufin alkur'ani ne, amma in ka ga fi kitabi ba ƙur'ani ba ne, wannan lauhul mahfuz ne. Amma mai ma'arifa To Qur'ani ake fassarawa da shi. Amma wanda bai da ma'arifa, shi ba a fassara shi da Qur'ani, ana fassara shi da me? Ana fassara shi da Lauhul Mahfuz ne. Innahu laqur'anun karim, qala fi kitabin maknun. Bai ce fil kitabil maknun ba, qala fi kitabin maknun. Cewa fi kitabin maknun, wannan yana nufi, ana nufin Lauhul Mahfuz. Ma'ana Lauhul Mahfuz shi kuma littafi ne na Allah wanda ba wanda ya san abin da yake ciki sai Allah ne. To Alƙur'ani an kira shi mubin saboda idan mutum yana da buƙatan gane gaskiya, inda aka gaya masa Alƙur'ani dole zai gane. To amma da Allah ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, lalle na sanya wannan littafi na Alƙur'ani balarabe ko za ku zama masu hankali. Idan kun duba suratu Yusuf, shamma bai ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, sai ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Ko ba haka ba? Duk abun iri ɗaya ne. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Malamai suka ce ko dai ma'anan tunda waccan sura ita ta rigaya, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, anan ma inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan ma'anansa inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Kun gane ko? Saboda me? Saboda a farkon suratul An'ami, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. To kaga alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, ay wa khalaqa adh-dhulumati wan nur. To kenan anan ma inna anzalnahu na inna anzalnahu. Wasu suka ce a'a, ma'anan tunda Allah ya canja siyaki daban-daban ne, ma'ana abinda zaka fassara inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, ay summa ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Da haka zaka fassara. Ma'ana Allah ya saukar da wannan littafin balarabe ne, sai Allah ya sanya shi kuma zai ci gaba da tafiya da larabcin har ƙarshen duniya. Ina fata mun gane. Ke yasa inna anzalnahu, inna ja'alnahu. A cewa qur'anan arabiyya, duk wanda yake da mushafi in ya duba zai ga akwai wani abun da Qur'ani yake yi. Ɗazu na gaya mana za mu yi magana ne akan abin da ya shafi mushafi da rasmul Usmani. Allah ya ambaci ƙur'anan a cikin Alƙur'ani sau takwas, in dai ƙur'anan ne. Amma duk inda ka duba za ka ga ƙur'anan akwai alif dogo da ake rubutawa ƙur'anan. Walau anna ƙur'anan suyirat bihil jibal, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddi'a. Idan kaga ƙur'anan zaka ga an yi alif dogo, amma guri biyun nan kadai da na suratu Yusuf da nan su ne suka zama daban. Inna anzalnahu qur'anan arabiyya, in ka duba zaka ga babu sai wannan yar alif sagira. Nan ma inna ja'alnahu qur'anan, in ka duba zaka ga bata. Me yasa? Saboda wa'ancan wurare duka da Allah ya ce qur'anan ya cika wannan alif, ma'ana ana nufin ismu jinsin ne bi ma'anar am, ma'ana ana gaya maka ƙur'anin ne gaba ɗaya ka cokam. Amma wannan inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, inna anzalnahu qur'anan arabiyya, alba'd ne summa ja'alahu Allahu qur'anan arabiyya, ba ana nufin asalin ma'ana littafin gaba ɗaya ba. Yanda ya zama ana nufin ba'adu ne, sai ya zama munasabar sai aka rage alhamza a nan, aka rage alhamza a can. Amma shi wancan ismu jinsin ne bi ma'anar am, sai aka tabbatar da hamza a can, aka tabbatar da hamza a can. Ina fatan jama'a mun gane. Allah ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, na sanya shi alqur'ani balarabe, kuma alqur'ani ya zama mai arabiyyan, balarabe. Wannan kaɗai ya ishi larabci baiwa. A ce littafin da Allah ya saukar ana karanta shi da yarenku, to yarenku girmansa ya kai girma. Idan kuna karanta littattafai za ku ga wasu malamai sukan yi tawili. Shin wannan Alƙur'ani da muke karantawa yanzu nan maganan Allah ne, ko kuma a'a hikayatun bil ma'ana ne? Ma'ana Yanda aka ce hamim wal kitabil mubin, haka Allah ya faɗa, ko kuma a'a, Allah ya gaya wa mala'ika Jibril ne sai ya gaya wa manzon Allah ma'anan, sai manzon Allah tun da balarabe ne sai ya haito ma'anar. Yanzu misali, inda zan tsaya a nan na yi maganganu kamar na minti 10, sai a ce wa yake jin Fulatanci ya mai da maganganu, ba lalle ne ya faɗi daidai da inda na faɗa ba, amma zai iya isar da saƙon a gane. In wanda zai da Turanci haka, in wanda zai da Yarbanci haka, saƙon zai isa, amma ba lalle ne duk abin da na faɗa shi zai maimaita ba. To da yawan malamai za ku ga suna faɗin cewa ma'ana hikayatul ma'ana aka yi, ma'ana Allah ya zo ya zuba wa mala'ika, Allah ya sanya wa mala'ika Jibril, shi kuma ya zuba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma da ke balarabe ne sai ya haikaito musu. Amma wannan magana rauninta ya kai rauni. Wannan Ƙur'ani da ka gan shi, duk harafin da ka gani, duk kalman da ka ji, duk ayan da ka gani, duk surar da ka ga an ajiye ta, gajera ce, doguwa ce, da mai bismillah da mara bismillah, haka Allah ya karanta wa mala'ika Jibril. Isa malam mai risala ce wa annal qur'ana madha? Kalamullah. Ce alqur'ani maganan Allah ne. Haka ya gaya wa mala'ika Jibril, haka mala'ika Jibril ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka Annabi ya gaya wa sahabbai, haka sahabbai suka gaya wa tabi'ai, jilun ba'da jil, wannan bayan wannan. Jama'a, an taba canza Qur'ani yanzu? Kaga ba a canza ba. To wannan Qur'ani yanda ka gan shi balarabe, haka Allah ya saukar da shi da larabcinsa, haka kuma ya zo, ba abin da ya isa ya canza shi. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya zo ya fara karantarwa, suka fara suka cewa yana zuwa wani ƙauye ne wani na koya masa. Allah ya ce wala kad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Tabbas mun ji suna cewa ga mai koya masa wani mutum ne. Lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Don harcen da suke suka Alqur'ani da manzon Allah da shi ba ajame ne, ma'ana wanda ba balarabe ba, amma shi Qur'ani balarabe ne. Wannan bai musu ba, suka ce to ai in kaga abun a ce kaza a ce kaza, tatsuniyoyi ne. Allah ya ce wa qalu asatirul awwali naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suna cewa tatsuniyoyin mutanen farko ne ake masa shifta, ma'ana ana yi manzon Allah shifta yana rubutawa. Sai Allah ya ce musu kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. A'a, ba gaskiya ba ne, wanda ya san sirrin sammai da kasai shi ya saukar da Alqur'ani. A wannan bai musu ba, suka sake komawa suka ce to ɗayan biyu, mun yadda shi Muhammadu balarabe ne, amma ƙur'anin ba balarabe ba ne. Shi ne sai Allah ya musu tambaya, walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu. Allah ya ce da na sanya ƙur'anin nan ba balarabe ba ne, da sun ce laula fussilat ayatu. Me yasa Allah bai kawo ƙur'anin nan yayi tafsili ba? Me yasa bai kawo ta da lugha fusha ba? Sai Allah ya ce a'jamiyyun wa arabi. Wannan tambaya ce, zan sanya annabin balarabe, ƙur'anin kuma ba balarabe ba? Ko zan sanya ƙur'anin balarabe, annabin ba balarabe ba ne? Ma'ana duk wa'annan ba zai yi ba. Ma'ana annabi balarabe ne, ƙur'ani balarabe ne. Ina fatan jama'a mun gane. Shine inna ja'alnahu qur'anan arabiyya. Allah ya ce na sanya shi ƙur'ani ne wanda yake balarabe, la'allakum ta'qiluna, ko za ku zama masu hankali. Me yasa aka ce ko za ku zama masu hankali? Shine yaren ku ne, yaren kuma naku ne, kuma kuna jinsa. Amma duk jin larabcin mutum, in aka gaya masa wata aya ba zai iya fassarawa ba. Yayi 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 ya fassara, ba zai iya ba. Wani aka tare shi aka ce gaya mana me ake nufi da wa bi'irin mu'attalatin wa kasrin mashi, sai ya gudu. Abdullahi dan Abbas, ba manzon Allah ya masa addu'a kan ya gane ma'anan Qur'ani ba? Ya gane ma'anan Qur'ani, kuma shi balarabe ne. Amma da ya zo fassara suratu Fatir ba ya samu tasgaro ba? Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Ya gane wannan, ya gane wannan, amma kalma a tsakiya ta carke mar, ma ma'ana fatir? Sai daga baya ya gane fatir ma'ana shine kaga. Amma balarabe ne, kuma annabi ya masa addu'an ya gane Qur'ani. Wani ma ya zo yana fassara, shi ma ya kasa.
Lan yahur, ma ma'ana lan yahur? Sai da ya ga wani Balarabe yana jefa tsuntsu, ya riƙe igiya yana abin nan, sai gane ashe ma'ana dan adam yana zaton ba za a dawo da shi wajen Allah ba. Kaga ai Larabawa ne. Ma'ana la'allakum ta'qiluna, za ku zama masu hankali. Wannan Abul balarabci ne, amma kuma shi bai zama nasru ba, ma'ana bai zama zube ba. Yanzu in ka ɗauki jarida kana karanta saka za ka ta iya karantawa. Kuma Ƙur'ani bai zama shi'ir ba, bai zama waƙa ba. Ana karanta shi kamar ɗan ƙwairo, kamar masu waƙoƙin Hausa, kamar Muhammadu Wardi, kamar waye, bai zama haka ba. Ma'ana Ƙur'ani yana tsaka-tsaki, ba nasar ba ne, ba shi'ir ba ne, kuma ba kutabu ba ne, bai zama kutuba ba, domin siyaƙin kutuba daban, siyaƙin nasru daban, siyaƙin shi'iru daban. To Alƙur'ani duka baya can, baya can, baya nan. Sai ya zama wato in za ka karanta Alƙur'ani tsari ne da yake shiga jiki. Allah ya ce la'allakum ta'qiluna, ko za ku zama masu hankali. Abun da yasa kuma ya sake ce musu ko za ku zama masu hankali, sai ya cire wa manzon Allah wani abu. Manzon Allah bai rubutawa, bai karantawa. Kun gane ko? Sun ce ana koya mar ne, to baya iya rubutu. Sun ce ana karanta mar ne, to baya iya karatu. Shi manzon Allah kawai sannu uka fala tansa illa ma sha Allah. Idan Jibril ya gama karantawa ya haddace. Ma'ana amma ya rubuta a'a, ya karanta an rubuta ya karanta a'a. Saboda mai Allah ya toshe bakin kafirai, ya toshe kafan da za su yi Qur'ani suka, sai Allah ya ce wannan duk yayi ne la'allakum ta'qiluna, ko za ku zama masu hankali. Allah ya samu cikin masu ganewa. Wa innahu fi ummil kitabi, kuma shi wannan Alqur'ani fi ummil kitabi, yana cikin uwan littattafai. Menene ummul kitab? Ummul kitabi nan ma malamai suka ce in kaga ummul kitabi ana nufin Lauhul Mahfuz ne. Abin da ya tabbatar da wannan shine Umar dan Khattab radiyallahu anhu yana dawafi, yana cewa ya Allah, idan ka rubuta ni cikin yan wuta, Allah ka goge. Ya Allah, in ka rubuta ni cikin yan aljanna, Allah ka tabbatar. Anta tamhu ma tasha'u wa tuthbit wa indaka ummul kitab. Ya Allah, kai kake rubuta abin da kaga dama, kai kake goge abin da kaga dama. Allah, kana tabbatar da wani abin da ka so, ka goge abin da ka so. Wa indaka ummul kitab. Ya Allah, uwan littafin duka a wurinka take. Uwan littafi shine me? Shine Lauhul Mahfuz. Kenan wa innahu fi ummil kitabi, ma'ana aslul Qur'an innahu fi ummil kitabi, ma'ana kenan Qur'ani yana Lauhul Mahfuz aka ɗauko shi. Ina fata mun gane. Kamar yadda malamai sun tabbatar, Qur'ani daga Lauhul Mahfuz aka ciro shi ila Baitul Izza. Ma'ana Qur'ani gaba ɗaya kacokam aka ɗauko shi a Lauhul Mahfuz, aka turo mala'ika Jibril da mala'iku suka yi rakiya, aka kawo shi Baitul Izza, yana saman duniya. A Baitul Izza aka yi zango da Qur'ani, sai aka dinga saukar da shi bi hasbil waqa'i wal hawadith, gwargwadon tambaya, gwargwadon matsala da ta faru, gwargwadon wani abin da ya samu, gwargwadon wani hukunci, sai a saukar da aya ɗaya, aya biyu, kaza kaza. Ran da za a saukar da Suratul Ma'ida a cike, sai da aka turo mala'ika Jibril da mala'iku 70,000 suka masa rakiya. Cikin dare ta sauka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani sakatare aje a tada shi daga bacci. Yau ko za a kai asuba sai an gama rubuta wannan sura. Ba dan fa mala'ika Jibril ba zai iya kawo ba, saboda ka gane cewa Qur'ani babban abu ne. Sura ɗaya, mala'ika Jibril da Allah ya ce allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa. Mala'ika Jibril wani irin ƙarza ne, ƙarzan da ya amsa sunansa ƙarza, wanda babu wani aljani da zai tare shi ya masa fashi. Sai aka ce mala'iku 70,000 ku masa escort a kawo wasu sura guda. Jama'a, wanda ya haddace Qur'ani ƙaramin mutum ne? Ƙaramin mutum ne jama'a? Babban mutum ne. To lokaci ko? To babu laifi. To ana nuna mun lokaci yayi, he mu tsaya a nan ko? In Allah madaukacin sarki ya kai mu gobe, in Allah da za mu zo mu ɗora karatu. Muna fatan Allah madaukacin sarki ya taimake mu. Na'am.
Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Ustaz Babangida Abdullahi tare da Alaramman Hafiz Alhassan Ahmad Siddan.